Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin Ina Mafita. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wai aka ce Juma'ar da za ta yi kyau.
Tun daga Laraba ake gane ta.
To me na Bahaushe ba?
Karin magana ne na Bahaushe. Baya nufin Juma'ar, baya nufin Laraba.
Larabar.
Amma yana nufin gaskiya da farko-farko ake fahimtar abubuwa. Mai hankali yana saka hankali gurin fahimtar abu tun farko-farkonsa don kada ya je ya zirma. Kamar a ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ba a bari a yi sakaci gurin neman abu har sai an samu kuma a shiga cikin matsala. A'a, duk Juma'ar da za ta yi kyau in an maida hankali daga Laraba za a gane ta.
Haka ne. To me ya kamata namiji ya lura da shi yayin zance da budurwarsa? Ko na daga tarbiyyarta ne?
Eh, zance gaskiya wani abu ne da akan ce mishi zance. Kuma ko da a shari'a da akwai shi, gani ko kuma tattaunawa ko kuma kallon matar da za ka aura. Shi ne manufarsa a shari'ance kuma shi ne manufarsa a da. Ana yin sa ne domin a fahimci juna kuma ka ga wa zan aura. Shi yasa shari'a ta kai maƙura gurin bayyana me da me namiji zai iya kalla a jikin macen da ba muharramarsa ba ce idan da dalilin aure, domin a fitar da komai. So amma mafi muhimmanci bayan wannan a aure shi a zance shine fahimtar juna. Fahimtar juna a ga tukunna zaman ma zai yiwu. To abin da ya saka mu a matsalolinmu na yau da gobe sai muka akasa. Mu yau mu mun mayar da zance yanzu gurin morewa ne da soyayya. Ita kuma soyayya shine zantukan molanka. Molanka ma'ana abin da ka san ka faɗa da wanda baka san ka faɗa ba.
Lallai molanka kam.
Wata ta kalli madubi ta ce yau na yadda ba maƙaryaci irin samarin zamani. Wai ni zai ce wa kyakkyawa.
Kyakkyawa.
Saboda zance ne shi ma da za a saka masa zai ce to me ya shiga kaina.
Tabɗijan.
To amma abin da ya kamata namiji ya lura da shi shine a gurin zance na farko flexibility na tunanin matar da zai aura.
Matar.
Akwai mata yanzu mafiya yawansu ko kuma dai kaso mai tsoka na cikin mata they are too independent, suna jin sun isa.
Sun isa.
Ba kowacce ce a haka wallahi ba yana ciki, amma kuma da ɗabi'a da halin da muke ciki.
To ko shekaru ne yake kai su ga haka ko
Iyayensu mata a tsaitsaye suke a gaban iyayensu maza.
a gaban.
Saboda haka ita ma a tsaitsaye ta taso ta isa. Sannan yanayin hirarrakin da muke sai kuma tunzura ta ta isa. To lallai ka duba ma tana jin ta isa ko ta yarda da wani a gabanta. Wani mai azanci ya rubuta a kafafen sada labarai yake cewa shi fa aure ibada ne. Idan kin san girman kanki ba zai barki ki wa miji biyayya ba, kada ki yi. Na ɗaya kenan, ka duba ɗabi'arta ta girmamawa da karɓar ra'ayi da sauraro da yadda cewa ka isa. Na biyu, ka duba ɗabi'unta na addini. Lallai ma'aiki ya hore mu da ɗabi'a ta addini. Akwai da yawa da a zahirinsu za su bayyanar da addini, amma zamantakewa ta yau da gobe in gogagge ne kai za ka fahimci wa'innan ɗabi'un fabricating ɗinsu aka yi, kamar make up ne aka yi, baƙar fuska ce a ciki ko su ne na zahiri. Sannan kai ƙoƙarin fahimtar wannan. Sannan na uku, kai ƙoƙarin fahimtar alaƙarta da iyayenta. Alaƙarta da iyayenta yana da tasiri akan rayuwar mutum. Duk wanda ya zama da tozartarwa da wulaƙantarwa tsakaninsa da iyayensa ana ji masa tsoron mummunan rayuwa kuma zai iya shafa abokin zamanta. Na uku, socialization ɗinta, gogewarta da wayewarta.
Gogewata.
Akwai wanda they are not independent, amma akwai wacce aka kawo mana a wani shiri da muke na tattaunawa akan zamantakewar aure, aka kawo mana aurenta ya mutu akan ba za ta fita daga WhatsApp group ba. Akwai group group da take shi na kafafen sadarwa wanda ba za ta fita ba, ita social ce, wayayyiya ce. To kai ka duba kanka. Sannan na huɗu, ka duba rayuwarka, ka duba tata, akwai compatibility. Akwai compatibility shine amfanin hira.
Gaskiya.
Za ka ga akwai wacce kai ka san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ma'aikaci ne kai da 40,000 ɗinka, sun zo za su yi biki sun fitar da anko na 25,000. An ta faɗa akan in ba kai ba da tashin hankali. Akwai wacce kuma za ga kai mai son karatun addini ne, ita kiɗa take son saurara kuma batta da ra'ayin ɗan adjusting ku fahimci juna. Akwai wacce za ka ga daga utterances ɗinta, to saboda haka a dunƙule ɗabi'unta za ka kalla da mu'amalarta da duniyar da take ciki. Kada ka tsananta mata sai ta zama 100%, kai ma ba 100% ba ne.
Ƙwarai da gaske. Amma dai almuhim a duba wato ɗabi'un dai yauwa.
Ɗabi'un nan da addini, musamman addini da alaƙarta da iyayenta.
Da.
Da kuma yadda take socialization. Da yawa maza suna rufe ido akan wannan. Ya je da abokinsa, ai sun saba, ya je da kaza.
Su kau da kai.
Sai ya aure ta kuma in tana chatting da abokinsa ya zo ya ce za a yi rigima. Akwai wacce she is too social, akwai wacce kuma she is too independent. Tana jin ta isa. Wani ya ce a samo masa wai macen da za su 50-50, kuma an samu ta, ya dawo gida da matarsa ta ladan gona, nan ya dawo ya ga gida a rufe, ya buga waya hankalinsa a tashe, ina ce? Ta ce wallahi na ɗan je gidan ƙawata ne amma na bar makulli.
Kaga ba sai ya sani ba ma kenan.
Eh mana, she is too independent, kuma zai masifa. Na ce abin da ka aura kenan.
Shi ne 50-50.
Eh mana. Shi ma if you share the responsibility, you have to share the authority.
Saboda haka ai ba sai ta gaya masa za ta tafi ba. Ƙwarai da gaske, da authority ba.
Eh.
To madalla, za ku daɗa jin mu a nan gaba insha Allahu, ana ɗan kakkawo muku irin waɗannan shawarwari a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta a danna mana ƙararrawar nan don duk lokacin da sabon shiri a cikin shirye-shiryen da muke faɗakarwa akan harkar zamantakewar nan ya shigo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa. Malam, an yi sallama?
To, masu sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Fa'ida ta
Ta ku ce.